TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kuna tare da mu a cikin wannan gidan dambe na jihar Kano, kamar yadda kuke biye da mu a kodayaushe muke kawo muku program. Yau ga ni ga Mamman Bashir Ɗanliti, kamar yadda kuka sani, wanda idan Allah ya nuna mana a wato gobe zuwa jibi muna sa ran za ma ku tsince mu a gurin ɗaurin auren wato mashiki a ta Mamman da Mamman Bashir Ɗanliti, wanda in Allah soya da muna kan hanya. Ko da ke dai gayyatar nan an yi ta, kun ji ta mun ji. Mamman Bashir, da farko me zaka ce?
To, na farko, ranar Asabar idan Allah ya kai mu za a ɗaura Autan Mamman aure a Neja. Kuma ranar Asabar gobe, ranar Juma'a za mu dawo Gwagwalada. Za mu buga dambe a Gwagwalada ranar Lahadi idan Allah ya da ango zai buga dambe tsakanin shi da wannan yaron Shagon Wadan Hadeja. Damban da aka yi babu kisa. Ranar Lahadi da safe idan Allah ya kai mu za a yi dambe. Tsakanin kuma za mu haɗa da manya-manya, Sha'aban ma shi ma zai buga dambe. Za mu buga dambe masu kyau, Dogon Bagon Zayyano zai buga dambe.
A ina za a yi dambe?
Duka a Gwagwalada za mu yi su. Na farko biki ne na mutum biyu tsakanin Rabe Shagon Ebola da Autan Mamman. Amma shi Autan Mamman dambe kawai zai mana mu bashi kuɗi. Shi kuma Rabe za mu tsaya mu bashi kuɗi kai da halinka. Saboda me yasa? Rabe ya yi ƙoƙari saboda ya zo ya zauna kuma yana ya bauta a wurin, ya kamata shi ma a taimake shi. Da haka tunda ina can wurin, kai ka san damban da za a yi, masu damba za a yi masu kyau, Allah ya da Gwagwalada insha Allah.
To, ku biyo mu zuwa Gwagwalada in Allah ya da za ku ga wasanni wanda za a fafata idan Allah ya nuna mana. Idan Allah kai mu turan Juma'a, Asabar, Lahadi, in Allah ya so ya da muna kan hanya. Ku mana addu'a Allah ya da mu lafiya. Mamman Bashir, bayan wannan akwai wani abu wanda za mu ce mun ga 'yan kallo sun fara yi mana comment, wanda suna cewa a ku kuna da kuma kuna ma 'yan dambe kamar su Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo a bakin ciki, kamar kun hana su a sa musu kuɗi. Wai Mamman Bashir, me gaskiya wannan lamari tukuna?
Na farko, abin da zan ce, ka san ita idan mutum wani bai da lissafi kuma ma bai gane cewa mene damben ba. A Najeriya dai kai ka sani, a Najeriya ba wani wanda zai ce a'a, ni ba zan yi magana akan dambe ba. Ƙarya ne. Duk wanda ka ji ya ce ba ni ba zan yi magana a dambe ba, ƙarya yake yi. Da irin ci gaban da aka kawo a dambe ba sai na faɗa ba. Na farko, Garkuwar Cindo ba wai ta aka yi a'a ba za a ba zai dambe ba. Na farko cewa muka yi mun tsaya mun duba mun gani, Musbahu, daga shekara ɗaya da rabi ba inda Garkuwacin da ya sunkuya ya kuma yadda rigarsa ya kai gari yadda kowanne ɗan ke kai gari. Ya fito kowa ya gani a social media ma, ya ce shi ya daina damba sai an samar kuɗi. Kuma haka ake ɗauka ana sa masa kuɗin. Idan ba jihar Kano ya zo ba, ko damban 30,000 ba zai ma ba, sai ka sa 200 ko sama da 100. Ya ce ya daina, wannan ra'ayinsa ne, ba wanda zai ce masa a'a. In ya ce ya daina damba ma, ba wanda zai ce masa a'a, ya daina yana yi. To, daga fito Ali Kanin Bello ya ci sarauta, shi kanshi Ali Kanin Bello bai taɓa buga damba ba idan ba kuɗi ka samar ba. Sun je sun yi damban su a me yake da suna, Ali Kanin Bello a Ogere, sun je wannan sun yi damban su, sun zo Sokoto sun yi damban su, sun zo Maraba sun yi damban su. To, ƙarshe ma na ƙarshen da za su yi, ni ba gida suke damba ba, saboda ni ba damban da ba a yi ba a gidana. A fara damban ma a gidana ka fara. Da haka gani ba wani magana zan ce wai a'a, wai dole sai Garkocin da ya zo gidana ya dambe ko Alƙanin Bello ya zo, tunda ana aka gida shi. Ko ƙwallon kafa, idan mutum ya yi suna ya tashi a wuri, ya shahara a wuri, yana barin club din ya tafi ya je nemi arzikinsa a wani wuri, ba za a hana ba. Ko ba gane ba? To, amma da aka zo aka yi dambe tsakanin, bayan an yi damben Sokoto, shi Bambarewa ya sa dambe tsakanin Alƙanin Bello da Garkocin ₦500,000. Idan ka kula, Alƙanin Bello bai zo gidan nan ba sai ranar Lahadi. Ranar Lahadi kuma ya zo aka ce za a yi hira da shi, ya ce san ba za mu a hira da shi ba.
Asabar ne ko?
Ranar Asabar da dare. Ya ce shi san ba za a hira da shi ba. Su suke faɗa. Bayan wannan kuma zo buga damban nashi tafiyarsa. Sannan kuma shi kuma Garkocin da ya ci kai shi nan gaba ma su suka faɗa, nan gaba ma ya cire rigarsa a gidan damba inda ba kuɗi za a sa masa ba. Shi ma buga dan masa na shiga tafiyarsa. To kaga irin wannan abu da zaka duba ka ce ah, to irin waɗannan abu da suke yi, ai idan a ce Alasan yayi, Alasan ya ce shi ma baya dambe sai an sa mar kuɗi. A wata mamma ya ce baya yi sai an da masa da kuɗi. Dogon Dogo ce za sa masa kuɗi.
Ka gaya mai na damban zai je. Eh, ya ce to ya kamata tunda suka zo suka faɗi wannan, suka ce su sun daina damba sai an sa musu kuɗi. To ƙananan yara, idan ka duba ƙananan yara na 'yan dambe, duka yunwa ta kama su. Na farko ba a sa musu kuɗi, damban nan ya fara lalacewa, ya zo daga Lahadi sai Lahadi. Ka gaya mai yadda za a yi promoting ɗin 'yan damban da su taso. Ba za a yi promoting ɗin 'yan damban da su taso ba. Sai aka ce to a ƙungiya duka aka haɗu, sai aka ce to ya za a yi maganin wannan, a ja musu kunne, a daina sa musu kuɗi, aka za su yi damban, za su yi damban ko ba za su yi ba? Eh, idan sun zo sun gana sun kai dambe ko sun gana ko kuma sun je suna training din yara ko suna bawa suna ba da kishi akan abun wannan, a sa musu dambe ba sa musu dambe ba. Duka ko kamfani gare ka, kana fidda kuɗi wanda ba advertisement kake don ka ƙara ɗago wasan. To mu ƙungiyoyin dambe, to yaushe muna gallo kuma abin ya fara lalacewa, mutum ya ce ba za a yi ba sai a samu kuɗi, baya ba da wata gudunmuwa kenan. Kawai aikin shi ya zo buga wani ya yi gida mai tafi can wurin cacansa ko tafi can wani yawon sa, sai ya zo ya yi kuma ya zo ya wabta ya tafi. To sauran ƙananan yara ya za a rene su? Duk Najeriya ba inda aka sa wa ɗan dambe kuɗi, aka fara sa ɗan dambe kuɗi sai ni. Ni na fara dambe tsakanin Mai Takwasara da Alƙalin Bello a da Ebola. Ko bai zo ba muka sa da Jonsina. Eh, amma tun da nake sa dambe a Najeriya, ban taɓa sa dambe ƙwalle ƙwaya ɗaya babu wani dambe ba. Idan na ce yau na sa 300,000, sai na ɗauko ₦200,000, wane da wane wane, a taƙaice dai mutum huɗu ko mutum biyar za su amfana. Eh, me yasa? Ai kana promoting ɗinsu don idan babu wani, wani na zuwa. Eh, to amma abu ya zo ya lalace. Ana haka muka zo muka zauna muka ce to shikenan, kada ƙarasa su musu kuɗi. Kuma muka zo muka zauna muka ce to a constitution ɗinmu, idan ka duba ɗan su kwata kana an ce ɗan kallo ba shi da hurumin da zai zo gidan dambe na ya ce ga abin da zai yi ko kuma shiga cikin hurumin ƙungiya ba. Abin da muka zo muka zauna muka yi, ko ba gane ba? To before na zo na ga, ka gane, ba ɗan Liti ba ne yayi.
To daga wannan lokacin, ya matsayin dokoki da kuka sa? Kun samu wani ƙalubale ne akan haka ko yaya abin yake?
To ai abin da ya kawo kaga yan kallo suna ma comment, suna magana cewa a'a, ai ana musu bakin ciki, ba magana bakin ciki ake musu ba. Before an zo an yi wannan, ai mun zauna mun dore abin nan before za su musu. Amma da daga baya aka kira za su zo su dan ba Katsina. A matsayina na vice president, shi shagon dawata shine kakaki mai faɗa. Na kira shi na ce masa to kar ka fara, yana ji na, kar ka fara wannan damban, ka yi haƙuri, ko mai muke mu daure mu gani za a samu cigaba ko ba za a samu cigaba ba. Ya zo ce dan ya so ya ce ba za a yi ba. Ya ce wallahi ba za a yi ba. Aka zo ba a yi ba. Before kira Ali Kanin Bello kuma na ƙara ganin an sa kuɗi, da ƙara kiransa a matsayin da nake ganin cewa a'a, ai ya kamata in zo in masa magana, ko ba gane ba? Na ce to wane, ka bar, kar kai damban nan, ka jira, kar a yadda a ce kai ne ka fara karyawa. Ya ce dan kallo ne yasa. Kuma dan kallon nan aka bashi dama, kuma an yi magana da ku masu YouTube, an ce kada a bari wani mai YouTube ya shiga ciki ya ɓaci wani ko dan kallo ko shiga cikin hurumin ƙungiya. Ai da ku aka yi mita ko ba aka yi ba? Amma ka ba dan kallo ya zo ya faɗa abin da shi ya sa kuɗi, kuma yana da izinin da zai sa kuɗi ko menene. Eh, to kaga duk wannan abin da kuma aka zo aka ce, sai aka kira ni a waya lokacin da ake maganar, aka kira ni a waya aka ce aka buɗe handsfree, ga garkocin da ga waya ga 'yan kallo, ana jin kamar ɗan Liti ne yake ba da sako. Ɗan Liti ba zai ba da cewa ba a'a garkocin da ya damba ko kai ya damba ko dan garkocin da zai ko dan ko ɗan Liti ko alƙalmi zai kai damba, ni bai dame ni ba. Ba abin da ba san idan ban gode Allah harkar damba ba, me zai yi? Amma ina so duk abin da aka ɗauko, na farko an samu cigaba. Kaga na ɗaya an daina damba daga shirin wando. Eh, an daina cin kuɗin wasu, shi yanzu alasar kuɗin sa ya ci ya tafi Katsina, amma da haka muka tilasta dole ya dawo. Yanzu zai masa dambansa, ko ba gane ba? Ba laifi ba ne ba. Duka abubuwan in an daure aka riƙe za a ci gaba. To daga baya aka zo kaga wannan an kira yan dambe, kuma yan damben na faɗa aka kira aka samu sa da dina. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantsa da girman manzon Allah, duk yadda kake son su musu na da kai. Kuma a Najeriya ba wanda ba dan damben ba zai zagi ba. Abinda na faɗa ma a gaba gaba ba zan iya faɗa ba, abin da ya dame ni. Magana ce ta ya za a yi a ci gaba, ko ba gane? Aka zo aka yi, suka aka sa musu damben su, suka yi damben su. Wani ma daga ya ce ma ɗan Liti an ce ka buge Ali Kanin Bello, an ce to in buge Ali Kanin Bello ci riban mi. Na san da duk wanda ya ci amana, duk wanda ya ci amana ya zo yana ta faɗin magana wai inda kan jihar Kano ne. To kaga before an sa masa wata magana da cewa ɗan Liti ne ya hana, to ba ɗan Liti ya hana ba. Na Sokoto yana jina, Bambariya yana jina, dan Maliki yana jina, Aminu Goje yana jina, shi ma Shakwada wata yana jina. Magana ce aka zo aka zana, ko ka kawo idea, ba kai za ka yi ba, kai za ka zo ka ce ai dole sai an yi, ko ba gane ba? Kuma aka zauna aka yi amana. To yanzu an zo an yi dambe, ko ba gane ba? Yara sun fito suna rashin kunyar su, Suna ta abin nan ɗinsu, duk rashin kunya da za su yi, ai ni na kallon su, ai ni ne ɗan Litinin ma. Eh, kowa ya san ni. Ya san da cewa ina da halin tsiya kuma ina da kirki. Eh, ina da bindigar kashewa kuma ina da bindigar rayawa. Eh, tunda Allah ya yarda. Ko ba gane ba, idan zaka koya mutum abu, koya masa abin da akwai wani makami da zaka bige shi da shi. Ko ba gane ba? Da haka ni ba wani na ce kar wani ya damba ba, ko ce wani ya zo ya dambe. Yanzu ba ɓanɓaliya shi ma ya fito ya yi, ya ce ya sa kuɗi da Garkuwa, ko da gaske yake ko ba na saki ba, ai ba zan hana ba. Amma ni na tabbatar da cewa a Najeriya in dai kai amana da ni, to zan cika. A gida na kanan kaina na tashi hukunci. Kai ka sani na yi wa ɗan alamba ta isarka, na yi wa autar ɗan banza. Na tashi hukunci zan ce ba na son damba a gidana. Na dakatar da kai, wa zai hana ni? In na ce na daina, ba na ce mun wani abu. Shi ma in ya ce yake damban ya ce ya daina, ba na ce masa. An yi yan damba da yawa wanda suka zauna suka yi shura, su Bagon Sanu Kurna, su wane ne. Ai dole mu ma za mu ci kuma dole za ka wuce. Amma magana ce ta gyara. Ba hana wani aka yi damba ba, amma ka zo ka ba wa damban gudunmuwa. Mun tabbatar da wallahi in dai ana cewa ba za a yi damba sai an sa kuɗi. Me ya kashe damba Abuja? Ai da idan ka je diye ba Asabar ba Ladi. Damba ake yi. Dan damba ya fito ya ma kisa 10 a sati. Ko ya ma kisa 15 a wata ɗaya. Akwai? Akwai musu babu?
A yanzu wai?
Babu.
Eh, a yanzu babu tunda yawa.
Babu.
Salon wasan ya riga ya
Salon wasan ya riga ya canza. Sannan Maraba ne, Maraba da ba Asabar ba Ladi. Eh, yadda a ce Ladi tafi abin nan, tunda damban ake yi. To amma yanzu an riga da irin wannan abun ba a promoting ɗin abun, ba a renan abun, ya kasara abun.
Yanzu ya za a gano bakin zaren?
A magana gyaro bakin zare, ɗan Litinin yana nan abin nan ɗinsa. Ko gobe Ali Kanin Bello ya zo jihar Kano, idan bai damba ba zai damba a gidana ba.
Misali.
Ko gobe Garkuwar Cindo ya zo gida, ya zo jihar Kano zai damba, inda a gidana ne, ba zai damba a gida ba sai ya yi dambe. Wannan ni ne. Tunda
Idan mutum ya dambe yana zuwa ya dambansa ƙwaya ɗaya ba laifi ba ne an
To Musbahu, tun da kake a jihar Kano, ka taba ganin ɗan Liti ya kira wani daga wani wuri ya zo ya sa mai kuɗi? Ya zo ya buga tafi? Ka taba gani? Ai ni ba na sa waɗanda kuɗi sai kana gidana. Idan kana gidana kana kuɓiya kana ba da gudunmawa, na sama ko miliyan sama ba wani abu ne ba. Na san kana promoting ɗin damban kuma kana so ka tashi matasa, ba kai kaɗai ba. Eh, to da haka ni ina nan akan bakana, kuma duk wanda ya biyo ni, Musbahu, duk a cikin ƙungiyar da muka zauna muka yi gaskiya muka yi amana da su, duk wanda ya biyo ni za mu yi aiki. Idan baka biyo ni ba, ka je kai abin da kake so, Allah zai kawo gyara. Ni ma an gama lokaci na an wuce. Da haka magana ce ta duk wanda yake fahimtar cewa a an hana Ali Kanin Bello ko ana masa bakin, su suke wa damban bakin ciki. Kuma su suke so su bata damban. Tunda ba sa ba da gudunmuwa akan harkar damban, su fito su gara dambe dan su dambe. Sun ce sun daina yi sai an sa musu kuɗi. To su waɗannan yaran bayin ka ne? To ɗan dambe ne ma bai san ciwon kansa ba. Idan ɗan dambe ya san ciwon kansa, ba zai yiwu kai kana wani wuri ko a kira ka zo ka buga dambe kuɗi ka tafi ka ni na gida ina wahala ba. To ni me nake yi yanzu ko a jihar Kano? Ai kana kallo kullum shigo gidan dambe, zan shigo da yan kuɗi na. Me yasa zan sa wancan? Saboda na fuskanta cewa damban yanzu ba a yi. Mai 10,000 iya laban ɗinka zan samu kuɗi. Mai 10,000, mai 5,000, mai 20,000. Sai dai ka buga dai da kuɗin abinci ka, za ka ɗan samu abin da za ka sayi riga da wando ka aika iyayenka. Eh, in ta kama kuma a yi maka ajo ka samu, in ta kama kuma a samu babban kwamba don ka samu. Eh, ka taimake kanka. To amma ba wai an ce amma kawai haka kawai CDD CDD sai ka zo daga mana kuma muna kallo mu zuba ido. Ba za mu kallo mu zuba ido ba, ko ba gane ba? Amma an fi ƙarfin mu, ko ba gane, ana da wani dabara ko ana da wani iko da za a zo a yi, ba zan ce kala ba, ko ba gane ba? Kuma duk a Najeriya ba wani wanda nake jin tsoro harkar da mu ba, sai Allah kawai. Tunda mu ne za mu yi magana, idan ba mu yi magana ba zai magana? To yanzu na ɗauka, na ɗauki wani salo ma, na ɗauko da ƙananan yara, za mu ci gaba da buga, ana ɗan takaɗa suna ɗan samun abin da su rufa har mutum zai ƙarfi. Eh, ba ɗabi wani ba.
To yanzu a ku ƙungiyoyin gabaki ɗaya, wace matsaya kuka tsayar akan ɗan wannan ɗan sartse da ya fara samuwa
To yanzu mun riga mun tattauna dai da wanda za mu tattauna cikin ƙungiyoyin, kuma sun fuskanci inda aka tafi. Eh, ko ba gane ba? Kuma Jos, ni da kaina na so in yi murabus akan ba ciyaman ɗin. Daga ciki wasu sun same ni sun ce mun a kar ka yaka. Eh, mutumin da ya ɗauko aiki da musu ya sha wahala, sai an zage shi, sai an tunkuɗa, sai an yi menene. Mu duba mu gani cewa waye ke son a tafi, waye baya son a tafi. Idan kana so a tafi, a tafi da kai. In baka so a tafi, sai a barka ka je ka tai. Ko ba gane ba? Eh, to da haka ba mu sani ba irin shugabannin da suka ci gaba zuwa chairman din da sakatare da sauran members, ba mu ga yunkurin za su yi ba. Ni dai na ga tawa. Eh, ko ba gane ba? Na ga irin challenge ina da ake, kuma na ga irin suka ɗan dambe da za a yi ko da ga ɗan dambe cewa ya zo ya rena ne, kuma na fi ƙarfin reni. Dan ina da sanda ni ma. In ka rena na sandan da fyaɗe ka ni ma.
Ko ba gane ba?
Ok, sanda baka je
Ai ban taɓa sanin sandan ba. Ai ban taɓa sanin. Ka taɓa ganin inda mutum ya gini? Ya gina kawai bai san da zai buga fita ba? Kai doron biya ne ka san da ka fita ba? Ai dole ka san da ka fita.
Ƙofofi a
A dole za ka yi ƙofar da ka fita. Ko ba gane ba? Dan an ritsa ka ga da ka fita. Ko ba gane ba? To da haka ni ban ce ko kuma nake ganin cewa a daga yawanci yan kallon waɗansu suna ganin kamar cewa a ai an zauna Alƙalin Bello ne yake gaya magana, ko kuma wane ne yake gaya magana. Wannan ba kuma ba ne ba. Idan ya gaya mun magana ma ai kamawa ta yi. Ni babba ne. Ko ba gane ba? Idan ya gaya mun magana ma ba wani laifi ba ne ba, ni ba wani abu. Eh, a kwana a tashi Allah zai yi shi san mai gaskiya. Amma ni dai na san da duka ƙungiyoyin nan wannan zama muka yi amana da su. Muka zauna muka dinke muka yi amana da su. Ko ba gane ba? To da haka ni da ba zan karya ba. Kuma na nan bukana ni da yanda ake alƙawarin nan ba wani ɗan dambe da ya isa zo gidan dambe na bai taka dambe bai kai gari dambe ba ya samu kuɗi, ƙarya yake. Babu shi. In kuma kana da magana za ka ce a ɗan litiwa da to ka je kai ta yi. Eh, ni kuma in dai akan gaskiya nake to Allah ka taimake ni. Ko ba gane ba? In kuma ka gaskiya Allah ka rusa ni.
Mamman Bashar kenan kuke jin mu da shi ma nuna sakatare, ban sani ko kana da abin da zaka ce.
Ba wani abu ne
To ai ba musu babu dama, abin da zan iya cewa shine yanzu dai daman kafin ku yi wannan taro mutane suna cewa abin ba zai yi ba. Kuma gashi ba a ci Talata da Laraba ba har wannan abubuwan sun taso.
To ai da ka ji daman ai ko waye ina zo ne amma masu kiba da mu ya gaya muni. Ya ce mu wannan taron da za ka yi gaban ka musu babu taron da ka abin naku ba zai yi. Na ce me yasa? Ya ce ma ai taron da za a yi waɗansu yanda kuke tafi kasa kuɗi suke so ba za su iya daurewa ba a nemi inci ba. Ita kuma duk ƙasar da za ka nemi inci inda irin wannan ne sai ka yi talauci. Ko ba gane ba? Sai ka yi abin ya kamar ya durƙushe sannan za ka ɗauko. Amma yanzu ai an samu ci gaba tunda an gajeren wando yanzu gajeren wando an sa gajeren wando, ko ba gane ba? Kuma an daina zuwa shaye-shaye. Yanzu akwai wanda ya documentary musu bawu documentary fa ya gabaki ɗaya ya ɗauko sarari su waye documentary akan ba abin da yake sawa dan yake dan ba ƙara komai a Najeriya, shaye-shaye ke ƙara. Ita gidan dambe da ake shaye-shaye da inda dambe da roci da waye, eh, suka ɗauko suka sa ya documentary. Ina ka samu irin su mutum 10? To ka gaya masu ɓata dambe ba. In ya muri ne fa yake magana ya kamata ma a daina wannan abu.
Kuma bai san ma me yi wasan.
Ko bai ma san waye me wasan ba. To me ya kawo wannan? Ai su ƙungiyoyin dambe kullum me ya za mu samu muke duba, ba wai ya za mu yi mu ɗinke wannan abun ko da wuya ko da daɗi ba. Mutane da yawa a Najeriya sun yi mana farin ciki da lauyoyi da sauran mene sun mana farin ciki da mun ɗauko abin da za mu yi gyara. Eh, to muka tsaya a matsaya ɗaya, kar mu karya sai mun zo mun ɗauko mun sake zuwa mun zauna to mun tattauna ga abin da za a yi, ga abin da a yaran nan sun dawo suna da mu koya za a yafe wa yaran nan, ko ba gane ba? Eh, ai ko cutar su muka yi muka zo muka yi hukunci ga baki ɗayan mu, to ya kamata mu riƙe. Eh, tunda mun cika tsakar mu riƙe, idan za mu sake saboda ake conference to ya za a ƙyale yaran nan za su cigaba da damben su? A'a, illa kaza, matsala kaza, dole sai an tattauna matsala kaza, matsala kaza, ko ba gane ba? Amma mutane wanda ba sani ba su daɗe a duniya ba ko kuma san meye abin nan din ba, dole za su yi abin nan din su, za su yi abin da suka ga dama. In ba laifi ba ne ba. Eh, ni ba wanda zai ce dan dan da ce wai a'a wai wani ma ce ake a shi daga cikin ma dan dan mace ake wai idan ba jihar Kano ke ba, to me zai wanda ba jihar Kano ke ba? Ka gaya mun sarauta nawa yayi a jihar Kano, kofi nawa ce a jihar Kano? Eh, to me zai yi wanda ya wuce na baya? Eh, kuma yanzu abin da in ma an samu kuɗi a kansa ai an samu, in ma ba samu ba ai an samu, ko ba gane ba? In ma an taimake shi an taimake, ma ba taimake shi ba ba taimake shi ba. Eh, magana ba wai magana ce ta dan an ɗauko ka an sa maka wata magana cewa a'a ni kuɗin liti yayi kaza, kuɗin liti, ai liti ba tsoro yake ji ba. Akwai wanda ke jin tsoro ne? Ba wanda nake jin tsoro a Najeriya wallahi, in dai a harkar damba ne. Ko yanzu na yi resign na ce na daina harkar damba, alhamdulillah. Balle ma irin mu yanzu kamun samu, kafin a samu irin mu akwai wahala. Eh, to da haka wannan yan kallo da suke cewa suke wani tare ce a'a ai an musu bakin ciki ko an musu wani ko a zo a taɓa wani ba wanda zai musu wannan. Ai ƴaƴa ne kuma su ma ƴan ƙasa ne kuma su ma ƴan damba ne, ko ba gane ba? Amma duk inda ka sani mu da kanmu ƙungiya muna kauce daga layi. Eh, muna kauce daga layi sai a taro mu, ko ba gane ba? Su ma dole su kauce sai a taro su. Ko ba akwai laifin da za mu yi, mun san mun yi laifi, amma an zo na ka ce ai abin da kuka yi ɗin nan ba gaskiya ba ne, zai baka constitution ɗin nan. Ai mutane da yawa sun kawo idea su sun ce An gyara, sun ce a'a ai wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, akwai inda aka daidai, akwai inda ba daidai ba.
gyare-gyare.
To mu ƙoƙarin za a yi za a gyara. Eh, to amma wani abin da ya mutsa zo ko a ce wani abu ne, mu dai ni dai ina nan a matsayi na kuma tunda dai mutane da yawa sun sami na so irin signing, mutane da yawa matsayin suka ce tsaya haka in za a yi a yi.
Kun ƙara sa rana ta ƙara zama ko kuma?
To na farko ai duka shugabannin suna nan.
Kan issue ɗin
In ne ba zo da son rai ba to.
Za a zo sake zama kuskure, ba wanda baya kuskure. Duk wanda ka sani yana kuskure, duk dan adam yana kuskure, ko ba gane ba. Amma idan kuskure zo san zuciya da wata dabara ko wayo, baya yi.
Yanzu ko ba ku zauna aka sake ɗinkewa aka ce wane da wane sun yi laifi a wannan tsakanin, za ka haƙura a ci gaba da yi?
Ai shi dan Najeriya in dai zai da kuskuren sa.
To, masu kallon mu dai a wannan lokaci kun ji mu da Mamman Bashir Ɗanliti.
To ai shine ke Musbahu, shine yasa ka gani yanzu mu abin da za mu ce dai na farko, Allah shi kawo gyara.
a wannan lokaci. Amin, amin.
Kuma mun riga mun yi rantsuwa, mun riga mun ce duk wanda zai bata, Allah ka haka shi. Idan mu ne, idan ni Ɗan Litinin zai bata, Allah shi zai magani na. Ko ba gane ba? Ai mutane da yawa a Najeriya suna ganin ai matsala Ɗan Litinin, matsala Ɗan Litinin, ko ba gane? Waɗansu matsala wanda su gane sun ce matsala, wasu kuma wanda da yawa sun gane cewa ai Ɗan Litinin sun ci gaba, ko ba gane ba? Eh, to da haka Musbahu, yanzu me matsalar da ta faru yanzu, ni dai ina kan bakana, kuma duk wanda ya zo ya ce a'a yana bayan wannan dokar da muka yi, in dukan suka ce sun daina, sun kunce sun daina, wannan is okay. Amma mutum ɗaya zai rage ya ce a guda ɗaya nan ina nan da constitution ɗinka, idan an ci ɗan damba ya ciwo kuɗi a gidanka ya taho gidana, wallahi ba zai damba ba.
Saboda kan wannan tsari da kuka ɗauka.
Kan wannan tsarin da kuka, amma baka tare da mu, ka kuɗin mai soya kuɗi ka zo gidana, to ka zo gidana karɓe tun da kai ni ma na da ƴan kallo ai, ina da su ai, ina da masu kirki, ina da marasa kirki. Eh, amma idan kana tare da cewa a'a kana so abin da ya ci gaba, wannan su oke ba nan ba da ciwo dambe. Idan zan tsaya ni kadai, za a ce yau gidan Ɗan Liti babu dambe. Na san gidan Ɗan Liti zai dambe.
Mamman Bashir Ɗanliti, a ƙarshe me burin ka inda kake so dambe ya zama?
Ni buri na wanda ke so dambe, na farko dambe ya taho ƙarshen soyayya, kuma dambe ya taho ƙarshen lalacewa. Dole ana tafiya, kowane abu sai da nazari. Ita FIFA ƙwallon duniya ma wani zubin zauna take ta yi nazari ta yi doka. Eh, da an ce an jefa bal aka acrobati ma bal ta ci ta ci, amma suka ce an sun kashe. Akwai abubuwa da za a gyare-gyare wanda zamani yake towa da shi. Wani ma kamar ai wani abu zaka ce tsafi ne, suka ce sun kashe. To idan kana so ka ce wai ai dan magana ka ce ƙwallon ƙafa, to ita ƙwallon ƙafa da take ita ba jahila ce? Ai duk shekara suna zuwa suna su ga me ya kamata su yi, me ya kamata a gyara.
Canje-canje da tsare-tsare.
Idan aka baka red card aka ce an dakatar da kai, ba uban da ya sai da kai. Idan aka baka da koki aka ce an dakatar da kai, ba uban da zai ba wannan. To yanzu kuma ma yanzu wannan aka ce ya za a gyara, to ya kasance wannan ya ce ya sa nan, wannan ya ce ya sa nan. To ina magana? Mu dai muna bana fata na Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗannan yaran ko ba mu ba, Allah ya kawo masu ilimi, masu tunani, wanda waɗannan inyamuran da suke documentary suke neman su bata dambe, Allah ka kawo mana masu ilimi bayan mu wanda ya hana su lalata harkar damben nan. Saboda me yasa harkar dambe ta mana komai, kuma yaran su na ƙasa suna cin abinci, kuma wasan mu ne na ƙasa. Eh, in makon gidansu aka ɗauko suke neman suke ɗaukar bidiyo ɗin cewa inda yaran mu suke shaye-shaye, inda suke wani abu ne, kuma suka haɗu da waɗansu marasa kishi, marasa kishi suke gwara baya a lalata da mun. Allah kai maganin su. Eh, shikenan.
To, masu kallon mu, insha Allah rabi ku biyo mu, in Allah da za ku dinga samun wannan tattaunawa a koda yaushe. Mu ne muku fatan alkhairi insha Allah, mun gode.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko ya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan. Abbas. Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi. Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulsan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka